A wajen kamfanin da muke gina na wajen yin mai su fetur da sauransu, zai soma kamar abunan za mu gama wannan shekara mai zuwa ta, amma za mu shigo kasuwan Allah da farkon shekara 2020.
Kamar lita nawa ake sa ran misali kowace rana?
Kowace rana muna da lita miliyan 50 da kamar tara, just kaɗan ya rage zuwa lita miliyan 60 na fetur. Amma kuma muna da na abunan kananzir, muna yin da na man jirgin sama, muna yin da na kuma diesel. Diesel shine wanda yake manyan motoci ke amfani da shi. To amma bisa mu lissafin namu, duk abin da ba ma Najeriya take sha ba, duk abin da West Africa take sha da Central Africa, muna da girman kamfanin namu ya kai cewa za mu iya ba su duka.
Kamar a kwanan nan mataimakin shugaban kasa ya buƙace ka da misali BUA ku sauko da farashin siminti. Kamar misali ta ɓangaren ka, yaushe za ka yi wannan?
A ai shi ka san sha'anin gwamnati, wannan ya ce eh, wannan ya sako da price ko wannan, ai sai ka riga ka duba lokacin da muke sai da simintin nan ₦1,300, nawa ce dala? Dala a lokacin, a in ka riga ka auna, za ka cewa dala a lokacin ₦100 ce da 20 ko? To ₦120, yau farashin siminti har ina ne za ka iya sa ₦2,300 ka je ka siya. Sama 2,400 ya yi double. Shi siminti mafi yawan shi ba kuɗin simintin ba ne ba, kuɗin mota ne. Abinda mutane da yawa suka kasa gane shine yanzu yau misali kuɗin siminti da yake bakin abunan a Lagos misali, ko a Abeokuta kusa da muke yi, ko a Lokoja kusa da muke yi, ko a Boko, farashinsa a nan daidai ne da farashin da yake a Yola ko Maiduguri ko Sokoto ko ina ma. Saboda abin da muke yi shine kuɗin da yake za a zo a biya wannan duka ko ina farashi ɗaya ne. To farashi ɗaya, kuɗin mota waye zai biya? Saboda shi mai mota ya tashi caji bai ba ruwansa. Kaga sukari misali 14,000 ne. To amma ka ɗauki sukari 14,000 da kuɗin siminti 2,300, in ka biya kuɗin mota daga Lagos zuwa Kano, ok, ₦600 ne kowane buɗe na wannan. To shi wannan da yake mai ƙaramin abu nan, ka zare ₦600 misali, ko ka zare ₦800 zuwa Maiduguri. Na sai da siminti a Maiduguri, muna sai da siminti a Maiduguri 2,300 misali da 50. To in ka zare daga kamfanin mu zuwa nan ₦800 ne. To ka zare 800, nawa ne ya rage? Ya rage maka ₦1,500. To 1,500 nawa ne? In ka riga ka duba a yanzu haka simintin da muke sayarwa, inda ba dan mun zo muna yi da yawa ba kuma mun rage farashin, da yau ya kai nawa?